Assalamu alaikum ‘yan uwana musulmi. Ga dalilin da ya sa musulmai suke cikin wahala. Na ɗaya dai, gaskiya suna jayayya da Allah akan jahilcinsu. Allah ce ba mai iya faɗa da shi, kuma ko ya yi ba zai ci nasara ba. A cikin Suratul Safa da Alfatah ya ce ba shakka ya aiko manzo da gaskiya da addini, ya sa shi akan kowane hanya ta rayuwa. Ba mu yadda ba. Na biyu, duk wani wanda ke da ilimin addinin musulunci na akan a hito a yi aiki, ba kurin surutu ba, ba alƙasasu ba. Wanda yake yana tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, almajiri, manzon Allah na koya yana koya ma jahilai, to ba a san shi, ba a san shi. Misali, ni kaina ɗin nan, me yasa ba a so na a arewacin Najeriya? Don saboda na ji sallar Juma'a. Shine dalili, ba wani abu. Malam Musa, Allah ji kanshi, ya zo gidana ya bani wannan labarin. Ya ce da zai taho ya biya Fanteka wajen waɗansu mutane, sai suka mashi kyauta. Zai taho sai ce, ina za ka? Zan ji gidan Dr. Mustapha. Dr. Mustapha, ba mu abin da muka baka. Na yi baƙin ciki. Ni ne wai zan zo an haɗa rarraba kan mutane, alhali ko sallah ita ce ke haɗa kan mutane kuma ta ba su arziki, sallar Juma'a. Duk tsaye wallahi ku je ku karatu, yana nan akan rashin sallar Juma'a. Ku je ku yi karatun. Kai ɗan bokon, ka je ka karanta, ba za ka iya ba, dan ba a fassara wannan abun ba, sai ka iya Larabci. To baka iya ba. Malaman Larabcin ba su da hanyar da za su karanta wannan abu, ba su da lokaci, ba su da kwanciyar hankali, ba su da haƙuri. To wallahi ku dawo. Allah ya ce amara bil mu'minina bima amara bil mursalin. To kun ga kenan tila ku samu shugaba guda ɗaya wanda zai muku tarbiyya, ya zama makiyayinku. Ƙarya kuke. Kuma wannan tilasta ya iya sallah, kuma zai sallar Juma'a aka limanci. Da ku je ku yi tunanin wannan. Salamu alaikum.